Ibrahim, soɓon ya maka daɗi kenan.
Ai antini, dan kada ma a ce na yi santi ne da zan ce gaskiya a wannan shekarar ban ci abinci mai daɗi na yau ɗin nan ba.
To.
Ga kuma zoɓo mai daɗi.
Lallai kuwa.
Alaikum.
Anti, na kammala aiki na, zan wuce gida.
Allah ba mu alheri.
Amin.
Ki je gun Binti kina ce ta baki kuɗin aikin ki na wannan watan.
To anti, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, an taɓa samun maganin nan?
Eh, an tafasa.
Yawwa.
Na ce ba?
Kika ce me wai menene ne?
Ca ne ko an samu kuɗin da za a kai ɗan Asabe asibiti.
Kin ga sabuwa, tun da na fita gidan nan, na dawo, na ƙara shiryawa, na koma, nake ta yawo a gari ban samu bashi ba. Ko ina ka je ƙara, saboda haka ki tsiyaya masa maganin shawarar nan ya sha, dan ni ma shi zan sha. Allah ya ba mu lafiya.
Ibrahim, a iya sanin da muka yi maka ne da kawunka, na san ba za ka faɗa mana ƙasa ido ba. So da haka muka yanke shawarar cewa da zarar ka gama bautan ƙasanka, ita kuma Bintu ta gama makarantanta, za a ɗaura muku aure.
Na rantse miki da Allah Yasmin, idan har na fahimci cewa ya Ibrahim take so ko? Wallahi sai wulakanci yanzu ta fara gani.
Ai bai karɓi da ni, ba na son ganin ka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Biko kyauta, ki taimaka min ki nemo wa Madam Gloria ƴan matan nan. Ban na son ta kore ni.
Ina iya bakin ƙoƙari na a cikin gari ina neman yaran na harkar ce kin san sai a hankali. Ke ba kya zuwa aiki?
A'a, ba na zuwa.
A'a, ba ki da bukatun yau da kullun ne?
Ina da suma. Babu yadda na iya ne kawai.
Ya Ibrahim, ta zaka ne?
Me idan ke gane muke?
Haba ya Ibrahim, daga tambaya me a ciki?
Dala kin ga shigowar Gimbiya kuwa dan tun tashi ban ga motsin ta ba.
Daɗin Kowa Sabon.